Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Cikin wannan gida muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. Da fatan kowa ya tashi lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Sharrin kuma da cikin wannan rana Allah ka kare mu alfarman Annabi. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftana wa fadlika wa yassir alaina kazain rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karimi wa kalamukal qadim bil rabbul arshil azim. To 'yan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka wanda insha Allahu da yardar Ubangiji in dai aka ɗauko aka yi amfani da shi, insha Allahu za a ga amfanin abun in Allah ya so ya yarda. To 'yan uwa, san dai yanzu a halin da ake ciki da sauransu kuma, to yanzu dai gaskiya za a ga wani an roƙe mar bashinsa, wanda kuma lalle lalle yana bin mutum bashi kuma an hana shi. Kuma za a ga yawanci gaskiya mutanen da suka karɓa, wato akwai a wajensu, kawai dai bayarwa ne ba za a yi ba. Ko kuma suna ga duk inda aka kai mutum, in an kai ma za a sako shi ko kuma za a fito da shi. To da yardar Ubangiji shine da yake ana kawo mana ƙorafi akan wannan, shine mu kuma muka ce insha Allahu za mu kawo wato sirrin da za a yi amfani da shi in Allah ya so ya yarda a samu mafita. In Allah ya so ya yarda. Wannan sirri za a yi shi ne kamar haka. In dai akan bashi ne, in Allah ya so ya yarda, kowa kake bi bashi, in Allah ya so ya yarda sai ya baka ko ma waye. In dai ka yi wannan sirri mai albarka. Wannan sirri ana rubuta wannan kamar yadda kuka gani ga nan hatimin nan. Za a rubuta wannan abubuwan, za a sa sunan mutum. Sunansa za a sa. Eh, za a sa sunansa, in aka sa sunansa sai a yi laya. In aka yi laya, za a je a samu dutse mai nauyi wanda ku ku biyu za ku ɗaga dutsen. Za a danne da dutsen. In aka ɗaga dutsen sai a sa layar a ƙarƙashi. In aka sa layar, wato an kammala wannan kenan. To sai a zo gida, sai a yi wuridi, sai a yi wuridin Fatiha 1111, amma fa a zama ɗaya. Yasin ƙafa ɗaya. Sai a yanka jan zakara. Ana gama a yanka jan zakara, a je a tambaye shi kuɗin nan da yardar Ubangiji ana tambayarsa ko ba shi da shi, sai ya je ya nemo kuɗin nan ya bayar. Ai ba wai nasa ba ne dama. Ara yayi, to in Allah ya so ya yarda ya bayar. 'Yan uwa, ku daure ku jarraba wannan sirri mai albarka. Wannan sirri garanti ne in Allah ya so ya yarda.